خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 21 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 13 ga watan Septemba, shekara ta 2025 miladiya. Da ikon Allah ta'ala za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na Sahih Bukhari, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Usman Ibn Affan, Ƙofar Gadon Ƙaya, Kano, Najeriya. Yau za mu tashi a cikin Suratul Mumtahina. Suratul Mumtahina ya ce wa qala Mujahid وقال مجاهد: لا تجعلنا فتنة، لا تعذبنا بأيديهم فيقولون لو كان هؤلاء على الحق ما أصابهم هذا. سي باسم الكوافر. أمر أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بفراق نسائهم كن كوافر بمكة. سورة الممتهنة، إمام السهيلي yake cewa mumtahina bi kasri alha, mumtahi, mumtahina, ba mumtahana ba, wato al-mukhtabara, wato surar jarrabawa. Udifa ilaiha al-fi'lu majazan, an yi idafar fi'ili zuwa gare ta a matsayin majaz ne, kamar yadda ake cewa suratu Bara'a al-fadiha. Suratu Bara'a al-fadiha, me yasa aka ce da ita al-fadiha? Li kashfiha an uyubil munafiqin, mai tona asiri ce suratu Bara'a. Wannan saboda tana tona asirin kafirai da munafukai gaba ɗaya. Akwai wanda suke cewa mumtahana, ko dai suratul Mumtahina. Imam Suhaili ya ce mumtahina. Akwai kuma wanda suka karanta ta mumtahana bi fathilha. To sun yi idafa ne ilal mar'a kenan allati nazalat fiha, idafa ne zuwa ga matar da wato surar ta sauka a kanta. Matar da surar ta sauka a kanta wace mata ce? Ita ce Ummu Kulsum bintu Uqba ibn Abi Mu'ayt, matar Abdurrahman ibn Auf. Matar Abdurrahman ibn Auf ita ce suratu al-Mumtahana. In mun ce al-Mumtahana, wato ana nufin matar Abdurrahman ibn Auf da surar ta sauka don ita, mai suna Ummu Kulsum bintu Uqba ibn Abi Mu'ayt. Za mu yi bayani me ya faru insha Allah. Ita sura ce ta Madina, tana da ayoyi guda 13, ayoyi 13. Imam Mujahid ya ce, kamar yadda Imam Al-Firyabi ya rawaito, la taj'alna fitnatan da Allah ya ce, ana nufin ma'anar la taj'alna fitnatan la tu'adhibna bi aydihim fayaquluna law kana ha'ula'i 'ala al-haqq ma asabahum hadha. Allah kada ka azabtar da mu da hannayen waɗannan mutane ta yadda za su rinka cewa da akan gaskiya muke, da wannan abin da ya same mu bai same mu ba. Kuma kada ka azabtar da mu wala bi azabin min indika, ko daga azaba daga gare ka. Sai kalmar wala tumsiku bi isamil kawafiri da ya zo a cikin surar, wala tumsiku bi isamil kawafiri. Alkawafir jam'i ne na kafira, kafira kamar dawarib a larabci, dariba, daribatu guda ɗaya, dawarib da yawa, kafira, kafiratun, kafira ɗaya, kawafiri kuma kafirai da yawa. Abinda ake nufi wala tumsiku bi isamil kawafiri, ana nufin an umarci ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama su rabu da matansu da suke da kafirai ne. Da a Makka sahabbai sun auri matansu kafin Allah ya saukar da aya, suna matsayin kafirai, ba a hana musulmi ya auri kafira ba. To amma daga baya Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta Lalle kada sahabbai su ci gaba da riƙe waɗannan mata arna, mata kafirai, su sallame su, su rabu da su, saboda ba zai yi mutum ya zauna da mace kafira irin wannan ba. To a cikin ayar akwai faɗin Allah la tattakhidhu aduwwi, shine malam yayi babi, babu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Wannan babi ne da Allah yake cewa musulmi kada ku riƙi maƙiyina kuma maƙiyinku a matsayin masoyi. Suwaye maƙiyanku kuma maƙiyan musulmi kuma maƙiyan Allah? A wancan lokacin ana nufin kuffaru makkata, kafiran Makka ake nufi. Auliya'a, kar ku zama majibinta al'amarin su fil auni wan nusrati, wajen taimaka musu da kuma agaza musu ko neman taimakon su da agaji. Kar ku riƙe su aduwi wa aduwakum. Mutum ya ƙi Allah, duk wanda ya ƙi Allah zai ƙi ka kai mumini, saboda ka yi imani ne da Allah. Abinda musulmi wasu ba sa ganewa kenan, shi kafiri tunda baya son Allah to ba zai fa so ka ba kai musulmi mai son Allah. Kafiri baya son Allah, maƙiyin Allah ne, to kai ma da kake bin Allah shi ma maƙiyi ne a gare ka. Shine Allah ce la tattakhidu aduwwi wa aduwwakum awliya. Kar ku riƙe su masoya, kar ku riƙe su iyayen giji, kar ku riƙe su su ne masu jibintan al'amarin ku. Ba gangan jikinsu ake bi ba, ake ƙi ba, aqidar tasu ce ba a so. Aqidar ce tunda suke ƙin Allah, ba sa son Allah, to ya kai zaka ji kana son su kuma kana ƙaunar su. To amma wannan aya yau kam ta zama sai dai a karanta ta kurum, a ji ta, da yawa ba a iya aiki da ita saboda son duniya yayi wa musulmi yawa da neman ta da neman tara ta. Bal ma ana ganin ba za a iya rayuwa ba sai da su. Sun rena musulmi kafirai, suna wulaƙanta musulmi kafirai, suna cin mutuncin musulmi kafirai, suna nuna musu bambanci. Su musulmi duk inda suke tare da kafirai suna nuna musu bambanci. Ana tozarta addinin musulunci. Yau ka duba ƙasar musulmin nan a Gaza, mutanen Falastinu, a duniya ba a taɓa rashin mutuncin da ake ba. Kisa kullum kisa kashe su ake, su da ƙasarsu, su da garinsu, kuma wuri ne mai tarihi a musulunci tun annabawa da manzannin Allah. Amma yau an ce ba za su zauna a wurin ba. Kafirai sun hana su, makiya Allah Yahudawa sun hana su, kuma an zuba musu ido. Ana ta da'awar ana adalci, ana ta da'awar haƙƙin ɗan adam. Duk masu magana akan haƙƙin ɗan adam ba sa magana akan Gaza. Me laifinsu? Musulmi ne. Sai an ga bayansu, labarin bai da daɗi. Wallahi ni dai har ta kai gama ba na so ko buɗewa ne na ga labarin, saboda na san labari ne na baƙin ciki da ta da hawan jini wallahi. To amma ina, ba gata, ba su da wata ƙasa a duniya da za ta tsaya musu ta ce za ta yi yaƙi da waɗannan Yahudawa ta ba su kariya. Allah ya ce la tattakhidu aduwwi wa aduwwakum awliya. Suna kashe muku ƴan uwa, suna kaza. Yanzu kaga yaƙin nan da suka yi da Iran da suka yi, ana ta tafi wa Iran, ana tafa mata. Don ku gane akwai siyasa ne a ciki. In gaskiya ne da'awar da Iran take ta musulunci ne, musulunci ce ta maganar musulunci, to tunda tana da ƙarfin da za ta daki Isra'ila, me yasa bata kafa wa Isra'ila dokar ta daina kashe musulmi a Gaza ba? Me yasa? Amma mutane ba sa ganewa, siyasa su ce kawai ta tsakaninsu. Amma a lokacin in mun muku bayani ba za ku gamsu ba. Amma yanzu tunda abin ya lafa, to wataƙila kwa fi ganewa. Shiru kake ji a gaban sun sani ko ina, tunda Isra'ila suna iya, Iran tana iya zuwa ta daki Isra'ila a duk inda take dama. To ya kuka bari ake kashe musulmi? Ku ce bara mu dakatar da yaƙin nan ba sai mun rubuta takardar yarjejeniya ku daina dukan wannan ƙasar. To amma ba haka ba ne. Gashi nan sai karuwa ma abu yayi. Suna tsagaita wutan nan suka dawo kan waɗannan bayan Allah suka ci gaba da kashe su. A ɗauke musu wuta, a yanke musu ruwa, A kai hari, a kashe yara a asibitoci, a bi su duk inda suke. Yanzu har sun kai ga inda ake tsammanin su a wasu ƙasashe ma ba a nan ba, kamar irin Qatar. Kwanan nan masu suka hari har Qatar, ƙasar Qatar, suna neman waɗannan bayin Allah 'yan Hamas. An zuba ido an yi shiru. Allah ya bi kadinsu. To kar ku manta, waɗannan fa wai Larabawa kenan da suke da ɗan wani abu. Yau inda mutanen Afirka suke da kamu baƙaƙe kan, ai sai sun ƙarar da mu gaba ɗaya. Wallahi ba wanda zai bi kadinka. Yau wace ƙasa ne za a zo nan ana kashe ka kana musulmi a bi kadinka? Yanzu ba ku lura, ku duba inda ake kashe mana mutane. An juya abun da sunan ɓarayin daji. Siyasa ce ta a kashe mu a rage mana yawa. Kuma duk wanda za a kama a harbe a kashe, ko ba ku lura cewa duk musulmi ba ne? Duk wanda za a kama da sunan kuɗin fansa musulmi ne. Duk wanda za a je a kakkashe su a kama su mutum 100 kaza musulmi ne. Wani sarki shekaran jiya ya kira ni ya ce a ƙauyensa kaɗai an kama mai mutum 160. Ko ya bada kuɗi ko a cikin su duk musulmi ne, amma duk mun ruɗe. Kuma duk a kewayen mu ake, a ɓangaren mu. A'a, ƙasar ai akwai ɓangaren da ba musulmi ba, su me yasa ba a musu, ba a zuwa a je a kame musu? Har yanzu ba ku fahimta ba? Har yanzu ba ku farga ba? Alharbu ne alal islam. Amma sai a juya abun a ce a barayin daji ne, a'a yan ta'adda ne, a'a yan wane ne. Su yaƙi ne ake mana na sunkuru, ana kashe mu. Mun duba abin da ya faru a jihar Katsina na mutane da asuba fa irin wannan lokacin duk sun saki jiki sun zo sallah asuba, kullum sai suka ji ana rufe masallaci, ana rufe masallaci. Kurin aka bunka musu wuta, aka yi ta wuta fa, aka yi ta harbe su. Wasu da za su gudu duk aka kame su. Ka duba. Allah ya isa, Allah ya isa. Kuma ruɗin da muke ciki, lalacewar mu ta kai ga malam mu tuna da su mu yi musu addu'a ma halin da suke ciki ba ma iya yi. Tunda ni a Kano nake, ina shiga kasuwa in je ni harka ta da mu'amala ta. Tunda kai ma a kaza ko tuna su ma a sujjada ka ba ka yi. Har yanzu fa a nan daga nan bai fi awa 1 awa 2 ba za mu yi tafiya daga nan zuwa Kano. Wasu jihohi akan bishiyoyi suke kwana da daddare. In dare ya sai bishiya za su kwana. Suna gadin garinsu. Soja ba zai iya gadin su ba, ɗan sanda ba zai iya gadin su ba, kwastam ba zai iya gadin su ba, waye ba zai iya gadin ba, za a iya gadin su ba. Allah ya sauke. Duk lokacin da ƙasa tsaronta ya lalace, to ta lalace. Lalacewar da ƙasar nan ta yi ya wuce duk abin da kuka tsammani. Wallahi wani abun ba a faɗa ne. An hana 'yan jarida buga, ai yanzu an daina ma faɗa. Kisan kuɗin suke yi. A buga ma a faɗa ma ko a wani social media ko wani an daina yi. Kun ga wata takardar jarida da take ta rubutawa sun daina. Me yasa? Musulmi ne ake kashewa. In kuna so ku san ɗan adam yana da haƙƙi, a je kudu inda ba musulmi ba a yi musu wannan abu, ku ga yadda ƙasar nan za ta rikice. In suka zo zaɓe suna so a bada kariya wa zaɓe, za ku ga motar soja ta fi dubu a kan zaɓe na ɗan majalisa da za a yi ko zaɓen kaza, za ku ga motar soja ta fi dubu. Wannan kam akwai kariya kan zaɓe, ƙuri'a fa, rumfar ƙuri'a da za a kare. Amma ɗan adam fa, muna kira ga 'yan siyasan mu su ji tsoron Allah. Muna da maimaitawa, ku taimaki talakawan nan da suka zaɓe ku. Alal aƙalli in ba ku ba su ruwan sha ba, in ba ku ba su wadataccen abinci ba, idan ba ku ba su ilimi ba, to ku tsare rayukansu kar a kashe su. Ku hana a kashe su, ku bari su je kasuwanninsu, su je gonakinsu. Noma ya gagara, Kiwo ya gagara. Kasuwanni da yawa duk an rufe su na wasu ƙauyuka. Kasuwannin da ake harkar biliyoyin kuɗi a ƙauyuka, sai da shanu da dabbobi daga ƙasashen waje ake tirela-tirela ana ɗiban shanu ana kaza, duk an rufe su. Wasu kullum sun hana a ci kasuwar. Kai, Allah sauke. To idan ana so a yaƙi musulunci malam, ba sai an fito an ce an yaƙi tutar la ilaha illallah ba directly. A'a, za a iya shirya wata kitimurmura, duk hankalinmu zai ɗauka kawai a wannan ai ba wannan ba ne. A'a, saboda kada hankalinka ya je can. Amma ka lura su aiki kashe duk musulmi ne, masu sallah ne. In an ce duka ƙasar ce ta lalace, to me yasa sai ɓangaren mu kawai? Shine amsar da ba a iya ba da amsa har yau. Su masu ta'addancin nan in kuɗi suke nema, can ba kuɗi ne? Kuma abin da za ku lura sai ku ga ƙauyen da ba komai a ciki, itatuwa ne kurin da rumbu a ciki, a je a ta kashe su. Sai ka in kuɗin ma ake nema, me za a samu a wannan ƙauyen? Dole wannan abun akwai wanda suke ɗaukan nauyinsa, suke son a ci gaba da shi saboda biyan buƙatarsu, kuma Allah ya fi su insha Allah. Wannan shine iya abin da za mu iya yi. Allahumma fashhad, Allah ka shaida. Mun faɗa mun yi bayani, Allah ka kare mu, ka kare kowa da kowa. Allah ya ce ku saki matan ku, ku rabu da su, wala tumsiku bi ismil kawafiri. An ce su rabu da matan su, kunna kawafir bi makkata, saboda kafirai ne a Makka. Allah ya ce la tattakhidu aduwwi wa aduwwakum awliya. Qala haddathana al-Humaydi, qala haddathana Sufyan, qala haddathana Amr bin Dinar, qala haddathani al-Hasan ibn Muhammad ibn Ali annahu sami'a Ubaydullah ibn Abi Rafi' katib Ali yaqulu sami'tu Aliyan yaqulu ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana wa Zubair wal Miqdad فقال انطلقوا حتى تأتوا روضة خاخ فإن بها ضئينة معها كتاب فخذوه منها. فذهبنا تعادى بنا خيلنا حتى أتينا الروضة فإذا نحن بالضئينة فقلنا أخرجي الكتاب، فقال ما معي من كتاب، فقلنا لتخرجن الكتاب أو لتلقين الثياب، فأخرجته من إقاصها فأتينا به النبي صلى الله عليه وسلم فإذا فيه من حاطب ابن أبي بلتعة إلى أناس من المشركين ممن بمكة يخبرهم ببعض أمر النبي صلى الله عليه وسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما هذا يا حاطب، ما هذا يا حاطب؟ قال لا تعجل علي يا رسول الله، إني كنت امرأ من قريش ولم أكن من أنفسهم، وكان من معك من المهاجرين لهم قرابات يحمون بها أهليهم وأموالهم بمكة، فأحببت إن فاتني من النسب فيهم أن أصطنع إليهم يدا يحمون قرابتي، وما فعلت ذلك كفرا ولا ارتدادا عن ديني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنه قد صدقكم. فقال عمر دعني يا رسول الله فأضرب عنقه، فقال إنه شهد بدرا، وما يدريك لعل الله عز وجل اطلع على أهل بدر فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. فقال قال عمرو ونزلت فيه يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم. قال لا أدري الآية في الحديث أو قول عمرو. قال حدثنا علي قيل لسفيان في هذا فنزلت لا تتخذوا عدوي. قال سفيان هذا في حديث الناس حفظته من عمرو، ما تركت منه حرفا وما أرى أحدا حفظه غيري. سورة الممتحنة كو ممتحنة، أصلا سورة ممتحنة ne Amma in ka ce Mumtahana, kana nufin kana idafar surar ga matar da surar ta sauka don ita, ita ce Ummu Kulsum, kamar yadda muka yi bayani. Malam Imam Bukhari ya kawo hadisin al-Imam al-Humaidi, shine Abdullahi bin Zubair. قال حدثنا سفيان شيني ابن عيينة قال حدثنا عمرو بن دينار قال حدثني الحسن ابن محمد ابن علي ابن أبي طالب جيكان النبي صلى الله عليه وسلم أنه سمع عبيد الله بن أبي رافع، عبيد الله بن جدن أبي رافع، عبيد الله بن جدن أبي رافع، أبي رافع يا مسلمتا maulan annabi ne sallallahu alaihi wasallam, sakataren annabi ne, sakataren Aliyu ne kuma katibu Ali. Yace samitu aliyan, na ji Aliyu bin Abi Talib yana faɗa, ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ana wa Zubair, annabi ya aike ni da ni da Zubair bin al-Awwam da al-Miqdad ibn al-Aswad. Faqala, sai annabi ya ce da mu, in taliqu, ku tafi, sai kun je wani guri da ake ce da shi Rawdatu Khakh. Rawdatu Khakh haka sunan wurin yake. Wuri ne tsakanin Makka da Madina, har yanzu wurin yana nan, Rawdatu Khakh sunan shi. Yace fa inna biha za'ina. Za'ina wato ana nufin wata mace da take kan wata dabba kuma ta lulluɓe kanta tana cikin haudaci. Sunan matan Saratu. Annabi ya ce ku je wannan guri Rawdatu Khakh, za ku tarar da wata mace sunanta Saratu. Ma'aha kitabun, a tattare da ita akwai wata wasiƙa, shine kitab, wani abu rubutawa. Fa khuduhu minha, ku karɓi wannan takarda daga gare ta. Ali bin Abi Talib ya ce annabi ya aike ni, ya aike mu, yanzu kuma za mu tafi. Fa zahabna tata'ada bina khailuna, muka hau dawakinmu. Tata'ada ai tataba'adu, tata'ada tatajara, dawakinmu suna gudu da mu, tafiya mai nisa. Hatta ataina ar-rawda, har sai da muka je wannan ar-rawda, Rawdatu Khakh da aka ambata mana. Fa idza nahnu bi-dha'inati, sai ga wannan za'ina. Nace muku za'ina mace tana kan abun hawa, tana cikin haudaci, imra'atun fi haudaci, sunanta kuma Saratu. Ka duba ikon Allah, ba waya, ba wani ne ya kira annabi ya gaya masa ba. Ku kula da hadisin nan da kyau. Kuma matan nan fa tafiya take yi, Makka za ta tafi, ta bar Madina tana tafiya, amma annabi ya seta ya ce ku je gari kaza a Raudatu Khakh, wuri kaza, za ku tarar da wannan mata za'ina ɗin, ita Saratu. Akwai takarda wasiƙa a wajenta ta sirri da aka rubuta na musulmi, ku je ku ƙwato wannan takarda. Kaga ai wataƙila a iya cewa in sun tafi, wala Allah a je a samu ko kuskure, ko ta wuce wurin ko ba ta je wurin ba. Da aka je sai aka same ta exactly a wannan wurin. Ka duba wahayi malam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Ka sahabbai sun ga ikon Allah, shi sa malam imanin su yafi na kowa ai. Suka je sai suka same ta kamar yadda annabi ya faɗa, ga ta a wurin. Sai da ita aka yi, a'a ya aka yi, kawai dai an riske ta tana tafiya kuma ga ta a garin. Kar ku manta kuma fa ta riga su Aliyu tafiya, ya kamata a ce ta musu nisa yi. Shi yasa ya ce ta ta'ada bina khailuna, ta taba'adu bina khailuna, ai wa tatajara bina khailuna. Dawakinmu suna gudu gudu gudu. Dama Aliyu bin Abi Talib ai mayaki ne, Sai da suka je suka riske ta. To gashi sun same ta, sai suka ce da ita, ukhrijil kitab, ke ba wani magana, fito da takaddar da take hannunki kurin. Kawai sai ta yi musu. Faqalat ma ma'i min kitab, ta ce ba wani takarda a wajena. Za ta yi ƙarya kenan. Aliyu ya ce faƙulna, sai muka ce da ita, la tukhrijanna alkitab, wallahi wallahi ki fitar da wannan takardar daga jikinki. Kin ga ke mace ce, ba sai mun taɓa ki ba, kurin fito mana takarda. Aw la tulqiyanna siyab, ko wallahi za mu miki tsirara. Aliyu kenan. Kaga dai mace ne ko? Kaga an ce a kula da mace kaza, ai annabi ya ba da umarni yayi. Ki fitar da wannan takarda, in ku kika ce babu, to za mu caje ki mu miki tsirara sai mun cire komai a jikinki. Cika aiki kenan, sojojin musulunci kenan. Aula tulqiyanna siyab. Ta ce a caje ta, makiran mace ce. Malam aka duba aka ga babu takardar nan, tas aka caje ta babu takardar. Suka juya kamar za su tafi. Aliyu ya ce kai, ai tun da annabi ya ce akwai takardar nan, wallahi akwai takardar nan, kuma wallahi ce ta bani takardar nan. Ka lura da karatun? An fa caje ta babu komai a jikinta, babu, an duba ta babu, jikin dabbar ta babu. Aliyu ya ce yanzu annabi zai ce a zo a karɓi abin da babu? Ya ce wallahi akwai. To yanzu kuma za a kaddamar mata kenan. A ki ba da takarda ko jikinki ya gaya miki. Warai ku ai akwai lokacin da ake aiki da irin wannan abubuwan ai. Mai taurin kai ba? Warai kuwa. Warai da gaske. A'a. Imam al-Bukhari a nan ya ce fa akhrajathu min iqasiha. Wata riwaya aka ce da aka zo cajewa a shi malam dan saboda sharri malam kaga mata, kaga mace, kaga mace, ka nemi Allah ya zama ka da kaidin mace. Wallahi malam kitso ta buɗe kitsanta ta cusa takardar, sai ta yi kitso akan takardar. Haka dan ka zo neman wasu dalolin ka ga ba sa nan, aka yi ta bincike babu, kar ka ɗauka fa babu. Kai ne diga baka ganewa kawai. Akwai wurin ɓoyo da yawa a wajensu. Ashe kitso ta yi ta sa wannan takarda. Da ta ga bala'i, ta ga wuta, ta ga ranta zai tafi, ta ga za ta sallami duniya, za su yi sallama yau. Ta ce ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Sai aka tana kwancewa, tana kwancewa, tana kwance kitso, tana kwance, ta sa hannu sai ta zaro takarda sai ta bayar. Aliyu ya karɓa ya ce je ki. Kawai suka hau doki furtuk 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 sai Madina. Ko buɗe takarda fa ba su yi ba, saboda annabi ya ce me? Ku karɓo takarda. To sun karɓo, su buɗe su gani, a ba tarbiya ba ne. Kai da aka aike ka wani abu, to ka je ka karɓo wannan abun ka kai shi kawai, shine tarbiya. Amma maganar ka buɗe ka taɓa ka yi waye ba naka ba ne. Je ka ɗauko kaya wuri kaza, je ka ɗauko, amma maganar ka buɗe wannan kayan, wannan cin amana ne. Shi karatun hadisi idan ana karanta shi ana tafiya ana ɗaukan darasi ne a ciki don a gyara rayuwa. Duk abin da bai shafe ka ba to kar ka mai da shi ya shafe ka, kuma duk abin da ba a saka ba to kar fa ka yi shi.
Ai wanda zai ce bari in buɗe ga takardar nan, kuma annabi da ya ce ku je ku karɓo takardar, bai fa gaya musu me da me a cikin takardar ba, me haɗarin takardar ba, bai gaya musu. Yanzu zan faɗi me ke cikin takardar. Ita kanta aikenta aka yi da takardar aka ce ta je kawai za a sallame ta. Yanzu in ta tafi me za ta kai musu? Za ta je ta ce gani ne? Dole ta kwana ta dawo Madina. A babin tsaro, wannan fa'ida ce a babi na tsaro. Idan kana so ka tura wani abu da riƙe sirri, babi na tsaro da riƙe sirri, idan baka son wani abu naka ya bayyana, to hatta wanda ka aika naɗe abun kawai ka bashi ka ce kaiwa ne, kaka masa bayanin me a ciki. A'a kuɗi ne, a'a wani abu ne, a'a kaza ne, a'a kaza ne. Kawai da kai da mutumin ne kake so, to kawai a naɗe a bayar a ce a kai. Da zarar ka ce wannan abu kaza ne kaiwa ne, to ka fasa zancen. Zai ce ai ranar ma ya bani kaza na kaiwa ne. Kaga bai zama sirri ba. Da kuma kai ma wanda ake aiken ka ka gane, ba fa sharaɗi ne in an aike ka abu dole sai ka san me aka aike ka ba, musamman wanda ya aike ka wanda yake yana gaba da kai ne, sai dai in kana tuhumansa zai iya cutar da kai, nan kuma sai ka ce a'a ba za ka je ba. Amma za a iya aiken ka baka san me yake ciki ba, saboda wataƙila abun sirri ne. Kawai me aikin ka ɗauki ka kai, shikenan. Ko a addini ko a rayuwa, ɗan aike bai da laifi. Ɗan aike ba shi ai bai sani ba, kawai aikensa aka yi. Shikenan. Aliyu ibn Abi Talib ya ce fataina bihin Nabi sallallahu alaihi wasallam, muka zo da takarda gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza fihi, ana zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai annabi ya ce a buɗe takarda a karanta. Malam ga abin da ke cikin takarda, min Hatib ibn Abi Balta'a, daga Hatib. Hatib din sunan sahabi ne. Ha Hatibu, ba ma sa irin wannan sunan yawanci, da halaka ji mutum sunansa Hatibu, amma suna ne mai kyau. Hatib ibn Abi Balta'a. Balta'a ɗin ma shi ma sunan mutum ne. Daga Hatib ibn Abi Balta'a ila unasin, zuwa ga wasu mutane, a riwayar Abi Zar ila nasin, zuwa ga mutane minal mushrikin, cikin mushrikai, mimman bi Makka, ga wanda suke Makka. Yau ga sahabi ga musulmi ya rubuta wasiƙa zuwa ga mushrikai a Makka. Yukhbiruhum bi ba'd amrin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana ba su labari da wani al'amari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na sirrin annabi, na shiryawa da annabi yayi zai je ya yaƙe su. Kaga sirri ne, annabi ya kimtsa zai je yaƙi mutanen Makka saboda kafircinsu, kuma ba a gaya musu ba. Kai ɗaya daga cikin musulmi sai ka ɗauki wannan zance kurin ka rubuta takarda, sai kafin a zo yaƙin ka ce to ku shirya lokaci kaza rana kaza Muhammadu zai zo yaƙe ku. Yanzu wannan daidai ne? Ba daidai ba ne. Shi kuma wani abin da yake nuna mana, duk lokacin da aka shiga ɗaki aka rufe ƙofa aka yi magana ta sirri, to kai ba daidai ba ne ka ɗauki wannan zancen ka je ka yaɗa. Dan da ana so kowa ya sani sai a faɗa a lasfika. Abin da aka ɓoye kakka bayyana. Yana cikin mummunan halin mutane yaɗa sirrin 'yan uwansu. Aboki kar ya yaɗa sirrin aboki, maƙoci kar ya yaɗa sirrin maƙoci, amini kar ya yaɗa sirrin amini, ɗalibi kar ya yaɗa sirrin malami, malami kar ya yaɗa sirrin ɗalibi, kowa ya riƙe sirrin ɗan uwansa. Talaka kar ya yaɗa sirrin gwamnati. Duk abin da ba a so a san shi to a bar shi kar a san shi. Idan kuma aka yaɗa shi To hukunci zai iya biyowa baya ka cutu kuma darajar ka ta taɓu. Wato yawan yawan abin da yake taɓa darajar mutane, za ku zo ku zauna ku ya ku duk kun yarda da juna, ku zo ku yi magana ta arziki ta sirri ko wani abu mai amfani ko wata manufa da ake da ita. Insha Allah ta'ala wannan magana sai dai ka ji ta a wajen mai shayi, wani ya zo yana cin indomi da ɗan shayinsa ya fasa zancen. Ka ci wane, Ustaz wane ne a ciki, da wane da wane da wane, dukkan su ba wanda za ka iya tabawa, amma kuma ga zance ya fito. Daga ina wannan magana ta fita a rasa wa ya da ita. To illan munafurci kenan a cikin mutane. Ba a gane munafiki da rigarsa, da mu'amalarsa ake gane shi. Da haka duk wanda ka fahimci in an yi zancen sirri da shi yana zuwa ya balle ya fasa wannan sirrin, to nan gaban za a kore shi daga wurin zaman, kar ku yi zaman da shi, a fasa, ko kuma kai kar ka shiga zaman, saboda tsirara ne za yi muku. Akwai abu na alheri ne za a yi shi, amma dole sai an ɓoye, musamman wannan rayuwar. Jama'a na gaya muku, ilimin hadisi yana koyar da mu tarbiyya ne, mu iya zamantakewa. Ka daina zuwa ana abun arziki da sirri an aminta da kai saboda addininka da imaninka da sallarka da amanarka da kaza da kaza, a zo a yi abun arziki da kai, ka je ka fasa, ka je ka bayyana, ba kyau, ka daina yi. In ba haka ba dole sai abun ya bayyana, kuma sai an gano ta ina zancen ya bulla. Ka zubar da mutuncinka, mutunci kuma madara ne. Duk lokacin da madara ta zuba a ƙasa ba a iya kwashe ta. Ka je ka tambaya. Kenan duk lokacin da mutuncinka ya zuba a cikin mutane, to kuma ya riga ya zuba, kawai haka za a yi ta ganin ka ila ƙiyamin sa'aji. Ko an zo wani abun arziki na daraja da kima sai a ce kar kusawa ne, mutum ne a riga amma ba mutum ba ne a zuciya. An zubar da kai, sai dai kaga ana yi. Allah gyara halin mu. Ha, yana ba da labari dangane da al'amarin annabi ya shirya zai je yaƙi mushrikan Makka rana kaza lokaci kaza. Ya ce to ku kimtsa. To jama'a asiriya to rufa. Kawai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan takarda sai ya miƙa wa Hatib, kuma ga Hatibun yana wurin. Ka san shi zamanin annabi ba a munafurci, ai a munafurci mutum, a'a, sai dai munafiki je munafiki, amma fasa kwai ake, bayani ake. Yana wurin annabi ya miƙa mai takarda ya ce kai bayani, gashi daga sunanka ne zuwa mushrikan Makka. Ma hadha ya Hatib, me wannan ya kai Hatibu, me wannan, me haka? Kamar ka ce me haka, ka ce me ya aka yi haka, ya aka kai mana haka. Cikin bacin rai annabi ya gaya masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatibu hankalinsa ya tashi, ya ce la ta'jal alayya ya rasulullah, ya manzon Allah, don Allah kada ka mun gaggawa, don Allah ka bi ni a hankali, zan yi bayanin me ya faru. La ta'jal alayya, ai mun afuwa, a jinkirta mini, zan yi bayani, saboda ran kowa ya ɓaci a cikin sabon nan malam. Yaya an shirya wani abu a ɓoye, kai Hatibu ka je ka bayyana? Ya ce inni kuntum ra'an min Quraish, ni mutum ne cikin Qurayshawa ta hanyar ƙawance da wala'i, bil hilfi wal wala. Walam akun min anfusihim, ba asali na ba Quraishi ba ne, a'a, ta hanyar ƙawance ne da ƙabilata da ƴan uwana na shiga cikin Qurayshawa, amma ni asali na ba Quraishi ne asali sirfan ba. Da haka yayi kasance ne ta hanyar wala'i da kuma hilfi, ƙawance. Wa kana man ma'aka min al-muhajirin lahum qarabat. Wannan Hatib yake magana, ya ce waɗannan da suke kusa da kai cikin almuhajirun Almuhajiruna, cikin almuhajiruna waɗannan sahabbai da suke kewaye da kai, su suna da danginsu na jini a Makka da suka taho suka baro Makka, sun bar danginsu ne amma kafirai ne, amma danginsu ne na jini ya Rasulullah, ni ba da kowa. Yahmuna biha ahlihim wa amwalihim, wannan dangin nasu ko da in ka je yaƙi za su kare musu ‘ya'yansu, ba za su bari su shiga cikin yaƙi ba, za su kare musu dukiyarsu, ba za su bari a ballagazar da dukiyarsu ta fada cikin yaƙi ba. Bi Makkata, a garin Makka. Kun ga abin da yake so ya ce? Sauran sahabban da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina suna da ‘yan uwansu kafirai ne, amma ‘yan uwansu, amma duk da haka ko da yaƙin aka je ba za su bari a fada wa dukiyan sahabbai da suka yi imani da Muhammadu ba. Wannan jinin zai sa sai sun ba su kariya. Shi kuma wannan Hatibu yana da ‘ya'ya, yana da dukiya, shi ma ya yi hijira ya baro garin Makka ya taho Madina ya biyo Annabi. Idan aka je yaƙin nan waye zai tsare masa ‘ya'yansa da dukiyarsa da kaza? Kun gane karatun? Ya ce fa'ababtu iz fatani min an-nasabi fihim an astani'a ilayhim yadan. Yace sai na so, tunda dangantaka ta kubuce mini, bani da dangi na jini a cikin su mutanen Makka da za a je a yaƙa yau ko gobe, ina so in ɗan yi musu wani abu na mutunci, shine an astani'a ilaihim yadan, ma'ana ka yi wa wani abun mutum wani abun kyautayi, shine wato wani minna, wani baiwa, in ba su secret. In na ba su secret ɗin za ka zo ka yaƙe su, wataƙila sa duba wannan su ce a wannan tun da ya ba mu sirri, to mu tsare mai dukiyarsa, mu tsare masa 'ya'yansa, mu tsare masa gonakinsa, mu tsare masa kaza, ko da an zo ba za mu bari a taɓa masa ba. Tunda shi in yaƙi ya zo fa Allah ya san me yake faruwa ne kawai. Kun gane hujjar Hatibu? Yahmuna biha qarabati, don su kare min dangantakata da dangina. Yanzu a nan idan an tambaye ka, watakila da zuciyarka a karatun nan ta tafi cewa wannan mutumin ya yi munafurci da, to sahabi ne, ba zai munafurci ba, ai sahabi ne. Amma me uzurinsa? Cewa ya an yi hijira an taho daga Makka an dawo Madina. Sahabban da suka dawo Madina muhajiruna suna da danginsu, ‘yan uwansu da suka baro a Makka na jini. Da haka yaƙin da annabi zai tafi ya je yaƙi mutanen Makka, to wannan jini da dangantakan zai sa su ba da kariya wa ‘yan uwansu musulmi duk da addininsu ba ɗaya ba. Sai yi tunani, to ni yanzu waye zai kare min dukiyata da dangina da ‘yan uwana? Bari in ba su wani sirri, ko albarkacin sirrin nan da na ba su zai sa ni ma su tsare min dukiyata su ɗaga min ƙafa. Ka ji uzurinsa. Shi yasa aka ce duk lokacin da ɗan uwanka musulmi ya aikata wani abu na laifi, abu na farko da za ka fara yi masa, ka ba shi uzuri, ka fara neman masa uzuri. Kai, yaya aka aikata wannan abu? Yaya wane ya yi wannan abu? To mai imani zai ce in ku masa uzuri, a bincika ko wataƙila wani dalili ya sa ya yi, a bincika kafin a yi mai hukunci. To shine abin da Hatib ya ce, la ta'ajal alayya ya Rasulallah, don Allah annabi kada ka min gaggawa, zan yi bayani da sharhi. To amma shi bai duba cewa wannan abun wani laifi ne yayi babba ba, kawai dan ya ba da labari, ai annabi ko an faɗa ko ba faɗa ba zai je yaƙi. Shi abin da ya gani kenan, ya ce dan ya je ya faɗa yana ganin ba wani abu ne, duk da sirri ne. To amma ya shiga matsi ne da damuwa, da haka ya zai kuɓutar da kansa. To ya ce wa man fa'altu zalika kufran wala irtidadan an dini. Ya manzon Allah, ina nan daram daƙam, Akan musulunci na ban aikata wannan rubuta takarda na ba wannan mata ta kai wa mutanen Makka ba dan saboda kafirci ko dan na ridda daga addini na ba, ba haka yasa na yi ba ya Rasulullah. Ni musulmi ne, ban ridda ba ko ban zama kafiri ba, ina shaida maka wannan, a daga mun kafa. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إنه قد صدقكم. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan, wannan dan uwanku Hatibu ya gaya muku gaskiya. Wala hukunci ya canja. Innahu qad sadaqakum, ya gaya muku gaskiya. Duk lokacin da aka aikata wani abu na laifi muni, abu marar daɗi, mai laifin ya zo ya daga hannu ya ce jama'a na yi saranda, ga abin da ya faru jama'a, ya faɗi gaskiyarsa, to sai a sauke hukunci a kansa kuma a jira me ya kamata a yi. To bari ku ji abin da ya faru. Umar Ibn al-Khattab yana gefe mala yana tafasa, ga takobinsa a gefe. Umar, ka san waye Umar? Umar ibn al-Khattab, baban Abdullahi dan Umar, khalifa annabi na biyu, yana tafasa da takwabinsa a gefe, yana ya Rasulallah dani adrib unukahu. Shi fa Umar uzurin ma da aka ba duk bai karɓa ba, ya riga ya gama ɗaukan zafi, ya ce ya Rasulullah ba ni wuri, ba ni dama zan sare wuyansa yanzu yanzu. Wai kun gane bayanin kuwa? Wallahi da annabi ya ce yalla bismillah, Hatibu sai dai ya shiga tarihi, a take zai sa takobi ya sauke kafaɗarsa ko ya sauke wuyansa. Me yasa? Saboda ya yaɗa sirrin musulunci. Babban laifi ne, babban laifi ne a shari'a ka ɗauki sirri na addini, sirri na da'awa, ka je ka yaɗa, babba ne. Kuma daman hukuncin wanda ya irin wannan a cikin addini, a ƙa'ida a shari'a, hukuncin wanda ya irin wannan yaɗa wannan sirri aka gane mai ɗaukar labari infoma ne, kashe infoma ake. Saboda zai hana abubuwa tafiya, sai an shirya zai wargaza. Yanzu duk bala'in da muke ciki na rashin tsaron nan ba irin waɗannan mutanen ne suke jawo ba? Su suke ɗaukar labari su kai ga an je an kai muku farmaki ba kwa tsammani. Duk inda kake, shiganka da fitanka, ledan da ka shiga gida wallahi sun riƙe. Akwai wanda za a zo a ajiye maka shi sai shekara 5 fa yana gadin ka. Shekara 5 kullum ana biyan sa albashi, kullum zai zauna ne ya ga ƙarfe nawa ka fita, ƙarfe nawa ka dawo, shi kuma aikin albashinsa kenan. Suna so za su kashe ka, suna so za su kwaci dukiyarka, suna so za su yi illa wa iyalinka. In aka shirya za a yanka maka tsiyar, baka da wata dabara in banda addu'a, wallahi baka da ita. Akwai wanda sai ya shirya tafiya ake bin sa a kashe shi a hanya, sai a ce hadari yayi. Ba hadari ba ne, ana sane yana cikin tsakiyar gudu kurun aka shigan masa aka mai overtaking, dan gari ya ɗauka hadari ya mutu, amma wallahi ba wai hadari ba ne, sa shi aka yi ya mutu. Sai da aka zo gindin gada kawai sai aka shiga mai da mota, dole ya fada. Akwai wanda za a je a datse hanya da sunan yan fashi da makami, wallahi ba yan fashi ba ne, wallahi ba yan fashi ba ne. Za a shirya ne, ba zai je gari kaza ba, an san inda za shi, ƙarfe nawa ya fita, an faɗa, an buga waya, nawa ake tsammanin zai isa kaza, sai a je a datse hanyar kurin, sai a zo da sunan yan fashi ne da makami, kawai sai a zo, ba za a karɓi komai ba, kawai sai a buɗe wuta, sai a ce an kashewa ne, me ya faru? Wallahi yan fashi ne suka kashe shi, ba yan fashi ba ne. Ka san amfanin wannan? Shi yasa aka ce ka rinka addu'a, bismillahi walajna, bismillahi kharajna, wala hawla wala bismillahi wala hawla wala quwwata illa billah. In zaka fita gida kai, in zaka shiga gida kai, in zaka kwanta, annabi ya ce ka rufe ƙofar ka da bismillah, ka buɗe ta da bismillah. Taka wanda kake ta, wallahi ko masallaci zaka je, wallahi wallahi ka ringa addu'a. Wani dan uwa ina masa jaje ya ce yau malam karewar addini, ni da aka kama ni tsakanin gidana zuwa masallaci da asuba, ya ce kurin na fito kawai na ga ana bina a baya, ban ga mutane ba. Yace ya duba, ya ce ga su da sifar ustazai da dogayen riguna, ya ɗauka abokan zuwa masallaci ne. Yace ana haka kawai sai ga mota ta sha gabansa. Yace to, Ya ɗan naɗe rigarsa haka zai ɗan buɗa, suka ce a karkaje ko ina, sai ya ga an cire bindiga. Aka buɗe mai ƙofa aka ce bismillah. Ya ce ina kallon mutane suna shiga masallaci, ni kuma aka tafi da ni. Ya ce ba azabar da ba su yi min ba. Komi yana iya faruwa a kan kallon komi. To amma kai musulmi ya za ka yi? Tunda an yi sakaci, gwamnati ta yi sakaci, ba tsaro a ƙasa, to ka kuma ka manta addu'a, ka roƙi Allah. Yanzu wannan ya fito kisar Hatib ko? Umar shi san bai aminta ba, ya ce ba ni guri in sare wuyansa. Bayan fada ya ce ya riga ya faɗa ce wallahi bai ridda ba, ba yayi ba ne dan kafirci. Umar ya ce ka bani guri ni kawai zan sare wuyansa. Manzo Allah sai ya faɗi magana ta dattaku, ya ce kai Umar, innahu qad shahida badra, ko innahu shahida badra. Wannan Hatib din fa da kace zaka sare wuyansa, baka san ya je yaƙin Badar ba? Babban sahabi ne. Sahabin da ya je yaƙin Badar, nauyinsa da matsayinsa a cikin sahabbai ba iri ɗaya ba ne. Baka ji Allah ya faɗa wa annabi ba, ma yudrika la'alla Allah attala ala ahli badrin wa qala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Allah fa yayi tsinkaye zakatan mutanen Badar, duk wanda ya je yaƙin Badar Allah ya ce wa annabi ka gaya musu aikata abin da suka ga dama, duk abin da suka ga dama an yafe musu. To wannan mutumin an yafe mai. Ya je Badar, kuma Allah ya riga ya faɗi duk wanda ya je yaƙin Badar ya aikata laifi bayan Badar an yafe masa. To kuma ya riga ya faɗi uzurinsa Umar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Umar daman an ce kana waqafan inda amrin nabi. In dai manzon Allah ya faɗi wani abu to Umar sai dai haƙuri ya shiru baya sabawa. Yace la'alla Allah azza wa jalla yatala ala ahli badrin fa qala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Qala amrun wa nazalat fihi. Amru ya ce wannan aya ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum, ba akan ta muke magana ba. To yanzu daga yau a karatu in ka zo karanta suratul mumtahina ko mumtahana, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum, sai kokolwarka ta baka cewa ta sauka ne akan waye? Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ibn Abi Balta'a akan sa ta sauka. Qala la adri al aya fi al hadith an Ali aw qawl Amr. Wannan ƙarin mai riwaya ne, ban sani ba wannan aya a cikin hadisin a faɗin daga Aliyu ne ko kuma maganar Amru ne. Qala haddathana Aliyu qila li Sufyan fi hadha fa nazalat la tattakhidhu aduwi. To a nan ne kuma malam bayan an gama wannan kes din, ana gamawa kurin sai annabi ya ji wahayi ya sauka. Me farkon ayar? Na'am? Ya ayyuhal ladina amanu ko? Malam ka duba uslubin Qur'ani dan a ba da kariya wa wannan sahabin. Sai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da ku imani? A'a, ashe yana cikin masu imani, ashe Allah ya san yana da imani bai ridda ba. Sai aka ba da saƙon wato cikin sauƙi, la tattakhidu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilayhim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum. Ya kun da kai imani, kar ku riƙi maƙiyana kuma maƙiyanku a matsayin masoya. Da Hatib ake, ya kai mai imani Hatibu, daga yau ka sani kayi laifi, kar ka sake riƙon kafirai maƙiyana in ji Allah, kuma maƙiyanku ko musulmi a matsayin masoya majibinta al'amarin. Tulquna ilaihim bil mawadda, kuna nuna musu soyayya. Ka duba aya ta sauka akan Hatibu, amma yau ga ta tana aiki a kaina da kai. Kar ka nuna musu soyayya da ƙauna. Me yasa an faɗi illar da ta sa kar ka nuna musu soyayya da ƙauna? Saboda me? Maƙiyan Allah ne, maƙiyanka ne. To dan me wani irin daƙiƙi ne kai zaka zo ka nuna soyayya da ƙauna ga maƙiyin Allah kuma maƙiyinka? Musulmi ko sun gane wannan ayar? Anya musulmi sun fahimci wannan ayar?
Allah ya ce wa qad kafaru bima ja'akum, mutanen da sun kafirce da abin da ya zo muku na Alqur'ani. Kafiri ba bai yarda da Qur'ani ba. Suka fitar da manzon Allah daga Makka, suka kore shi. Waɗannan da annabi zai je yaƙa garin Makka ba su suka kori annabin daga Makka ba, suka kore ku kuma. Wa iyyakum, me laifinkum? An tu'minu billahi rabbikum. Laifinku kawai kun yi imani da Allah, suka ce ku bar garin Makka, suka kore ku daga Makka, suka kori annabi. To kuma yanzu shine zaka zo ka ɗauki magana ta sirri ka je ka gaya musu. Shikenan aka gama kes ɗin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya warware wannan matsala. Daga nan Hatibu ya zo ya ci gaba da mu'amala. Umar ya ga Hatibu yana kallon sa, yana kallon Hatibu, ya kalli Umar, Umar shi ma ya kalle shi. To ya zai yi? Allah ya hana. Tunda Allah ya riga ya hana, ya zai? Wallahi da ba don Allah ya hana ko annabi ya ce ba kaza, da Hatibu ya zama sai dai yana kabari. Umar ai ba wasa. To wannan shine asali. Duk wannan karatun jama'a mun kawo muku shine dan muku bayanin wannan ayar, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidu aduwwi wa aduwwakum. Me dalilin saukarta? Yanzu dan Allah jama'a, dan Allah jama'a, akwai yanda za a yi mutum ya fahimci Qur'ani bai karanta hadisi ba? Tambayar ku nake. Akwai yanda za a yi ka ji zaƙin Qur'ani, ka fahimci Qur'ani ba hadisi? To yana cikin bala'in yau da ya zo mana, waɗannan maƙiya Allah, kafirai, wakilan kafirai masu rugurguza addini, yau suna neman su nuna wa musulmi kar su karanta hadisi. In bracket, jahili da bai yi karatu ba, jahili da baya zama a makaranta, zaka je yana buɗe baki, to me hadisin ba za a karanta ba, mu Qur'ani kawai za mu riƙe. Baka da hankali, baka da hankali, shagga ne kai. Ai ba za ka gane Qur'ani ba sai ka karanta hadisi, bai zai yiwu ba. To wannan shine abin da ake ta ƙoƙari a dawo da mutane cikin hayyacin su gane muna cikin fitina, duniya ta zo ƙarshe. Ku kula da imaninku, ku daina barin 'ya'yanku suna sauraron kowa da kowa fa za a wawashe muku imaninku ku halaka. Allah ya matar da mu akan sunna, Allah ya matar da mu akan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari mu dakata anan insha Allah, sai gobe sai mu dora. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wannan muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwar Allah. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.